Mutuwa. Saboda Sayyidina Ali yana wajensa yana kulawa da shi, sai ya ji an yi sallama bai amsa ba. Annabi ya ce ka amsa, mala'ikan mutuwa ne ya zo duba ne. Da ya shigo ya gaishe shi, sai ya ce Allah ne ya ce in tambaye ka, kana so ka dawwama ne a duniya ko kana so ka koma zuwa gare shi? Sai Jibril ya ce ya Rasulullahi, Allah ma yana shauƙin ka. Don haka manzo Allah ya ce a zan koma ga Allah. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka bashi zabi. Da ya ce ina so in dawwama, da dukkan mun zama sahabbai, duk wanda ya je Makka ko Madina ya gan shi da ya zama sahabi. Amma Allah bai shirya haka ba. Yana cewa innaka mayyitun fa innahum mayyitun. Yana cewa ba wanda aka rubuta masa zai dawwama a bayan ƙasa. Yana cewa fa in mitta fahumul khalidun, idan ka tafi su za su dawwama ne, ai ba wanda zai dawwama, kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan. Kowa da kowa in dai mutum ya zo duniya to sai ya koma. Kai har aljanu, ba mutum kawai ba, duk wata halitta da ka sani da ma wacce baka sani ba, in dai Allah ne ya halicce ta to sai ta koma gare shi. Sai ya zama ba kowa a bayan ƙasa. Allah zai koma kamar yadda yake a farko, yadda farkonsa bayi da farko, ƙarshensa bayi da ƙarshe. Laysa li bidayatihi, laysa li awwaliyatihi bidaya wala li akhiriyatihi nihaya. Farkonsa bayi da farko, haka kuma ƙarshensa ma bayi da ƙarshe, subhanahu wata'ala. Allah zai zauna ba kowa ba komai a bayan ƙasa, sai lokacin kuma da za a yi hisabi, sannan a dawo da kowa ya zo filin kiyama za a yi hisabi. Waɗansu daga an yi hisabi shikenan Allah ya ce to ku zama ƙasa, dabbobi kenan. Mutane kuma ‘yan aljanna a kai su aljanna, Allah ya sa da mu. ‘Yan wuta a kai su wuta, Allah ya kiyaye mu. To Allah ya ce wannan karabka na annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai, ai ba wanda aikinsa ne yake kai shi can, sai dai falalan Allah. Shine Allah ce zalika, ai shiga samun kai a wannan karabka fadlu min Allah, ai falala ne daga Allah. Aikin mutum ba zai kai shi ba, saboda aljanna za ga gidan hawa hawa ne, waɗansu suna sama, waɗansu suna ta ƙasa, saboda aljannan akwai ƙofofi guda takwas a aljanna. Akwai ƙofar masu yawan azumi, Babur Rayyan. Wannan ƙofofi ko manzo Allah ce duk matan da take kulawa da sallolinta guda biyar, take yin azuminta na Ramadana, take kulawa da mai gidanta, tana ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata, to wayannan ƙofofi na aljanna sai wani ta zaɓa za ta bi. To haka za ka ga mutane wato yan aljanna hawa hawa, su annabawa su ne a can sama kusa da al'arshi. Shi yasa manzo Allah ya ce idan za ku roki aljanna, ku roki firdausil a'la, ita ce wanda rumfanta al'arshi ne ke mata rumfa. Don haka duk lokacin da za ka roki aljanna, to ka roki aljannar firdausi. Allah ya ba mu aljannar firdausi. Yana cewa bijiwari sayyidil mursalina firdausil a'la. To wannan duk wanda ya samu kansa a ciki falala ne daga Allah. Zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wannan ya isa, wato Allah shine masani, shine wanda ya san wanda ya dace da ya shiga cikin wannan karabka. Allah ya sa mu daga ciki.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. يا أيها الذين آمنوا, يا كون دوك إيماني, خذوا حذركم, to ku shiga taitayinku, ya zama kuna faɗake, kuna ankare, kuna shirye. Duk lokacin da yaƙi ya taso ya zama kuna shirye, makamanku suna ajiye, kuma kuna faɗake. Ku zo hizrakum fanfiru thubat, kuma za ku iya fita yaƙin nan, ku fita jama'a jama'a.
Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci in ba zai fita jihadi ba, yana tura sahabbai su je sariya sariya, subat wato jama'a jama'a, daga sama da 10 zuwa 100 suna ce musu subat. To za ku fita jama'a jama'a, yadda manzo Allah ke tura jama'a jama'a jihadi. Fanfiru subat subat na wanfiru jami'a, ko kuma ku fita ga baki ɗayan ku, ko dai ku fita jama'a jama'a ko ku fita ga baki ɗayan ku, amma dai ku zama kuna cikin shiri. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Na'am.
وإن منكم لمن ليبطعن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Wa inna minkum laman la yubatti'an fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayhi iz lam akum ma'ahum shahida. Allah ya ce khudhu hizrakum fanfiru thubatin wa anfiru jami'a. Wa inna minkum, na ce ku fita jama'a jama'a ko ku fita gaba ɗayanku, amma fa ku sani a cikin kunnan akwai munafukai masu nauyin kafa, masu jinkiri wanda ake barin su a baya da gangan, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salulin, ba sa zuwa jihadi. Fa inna minkum, daga cikin ku, laman la yubattiyan, akwai masu jinkiri wanda ake barin su a baya ba sa fita da gangan, su ne munafukai. Kamar abin da ya faru lokacin wato yaƙin Uhudu. Lokacin yaƙin Uhudu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai, an fita wajen mutum 1000 da wani abu. Abdullahi ibn Ubayy ya ja wajen mutum 300 da wani abu. Sai ya zama wanda suka rage ba su kai mutum 1000 ba. To kaga shi bai tafi ba, bai bar jama'ansa munafukai sun tafi ba. Shine Allah yake cewa wa inna minkum laman la yubattiyan, daga cikin ku, ku jama'a ta, akwai munafikai, akwai wanda yake jinkiri da gangan yake zuwa yaƙi, su ne munafukai. Bai nasabatkum musibatun, idan musiba ta same ku, aka yi nasara akan ku, misali ba ku samu yadda kuke so a jihadin ba, qala qad an'ama Allahu alayya, sai ka ji munafike ce kai, Allah ya taimake shi, ai gada da bai je ba, Allah ya masa nima da bai je yaƙin nan ba. Idh lam akum ma'ahum shahida, ai da ya kasance ya halarci, ban kasance tare da ku ba. Qala qad an'ama Allahu alayya, hakika Allah ya mini nima, idh lam akum ma'ahum shahidan, ban kasance tare da su a wajen wannan yaki ba. To wannan idan fa ya ga ba a samu nasara ba kenan yake faɗin haka. Dama a wani waje Allah na cewa in tusibka hasanatun tasu'uhum wa in tusibka musibatun qad akhadna amrana min qabl. In sun ga mummuna ya samu sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su ji daɗi, ma'ana an yi nasarar yaki a kansu. Dama yaki kam ai yaki kamun ludayi ne. Kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki waɗansu da cikin sahabbansa, bayan an yi sulhu dai biya ɗin nan, an samu dama, an ce shekara 10 ba yaƙi, to sai ya samu daman aika letoci zuwa ga sarakunan duniya, yana sanar da su cewa shi annabin Allah ne. To daga cikin inda ya aika, ya aika can Sham wajen Herakla, Hercules, ya aika masa da leta. Da ya aika masa da leta, sai ya ce to shi ba zai buɗe letan nan ba sai ya ji labarin mutumin nan ya yake tukunna. A je a bincika, ai mutanensu na Makka suna zuwa kasuwanci nan. Ya ce a je a duba, idan suka zo a ce yana gayyatar su. Aka je aka duba, aka dace ko sun zo su Abu Sufyan. Sai aka ce to sarki yana kiran. Suka zo, da suka zo sai ya ce a cikin ku, da ya ce ba larabci yake yi ba, to akwai mai musu tafinta. Sai ya ce musu a cikin kowa yake kusa da wannan mutumin da yake dawon annabci? Abu Sufyan ya ce a lokacin ba wanda ya fi shi, ba wanda ya fi ni kusa da shi. Sai ya ce shi ne ya fi kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai shi wannan sarki sai ya ce to ya zo gaba. Herakla ya ce ya zo gaba Sauran kuma su tsaya a bayansa, ko su zauna a bayansa, ko su tsaya a bayansa, ya zama dai suna bayansa, shi yana gaba kamar liman. Sai ya gaya wa mai tafinta, ya ce ka gaya musu zan yi ma wannan tambaya, idan ya yi ƙarya su karyata shi. Abu Sufyan ya ce da ba dan kar ya ji kunya ya yi ƙarya ba da ya yi ƙarya. To kaga wannan mutum yana da hikima, yana da dabara. To daga cikin tambayoyinsa da yau manzo Allah da ya ma Abu Sufyan akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tambaye shi, ya ce wannan mutum yaya iyayensa suke? Iyayensa wato familinsa, danginsa, manyan mutane ne ko ƙananan mutane? Yace a wannan ai ɗan dangi ne, manyan mutane ne. Yace to naji. Yace baya bashi dama ya sa ya ba kawai amsa eh ko a'a ne, eh ko a'a, baya bashi dama da zai shigar da wata magana. Sai ya ce to wannan mutum kafin ya fara dawon annabcin nan, a maganganunsa na yau da kullum yana ƙarya? Ya ce a'a. Ya ce iyayensa masu mulki ne? Ya ce a'a, ba masu mulki ba ne. Masu dukiya ne? Ya ce a'a, ba masu dukiya ba ne. To wannan mutum dawon sannan da yake yi, manyan mutanen gari suke shiga wannan addini nasa ko kuma gama gari? Ya ce a gama gari ne. Ya ce to naji, wanda suka shiga suna fita ne ko kuma karuwa suke? Ce a karuwa suke yi. Kuna yaƙi tsakanin ku? Ce ƙwarai kuwa muna yi. To ya yaƙi yake tsakaninku? Ya ce wata rana mu yi nasara a kansu, wata rana su yi nasara a kanmu. Ai dama yaƙi shallu da yi ne. To a cikin tambayoyin da ya masa, da ya gama duk sai ya bashi amsan dalilin tambaya. Ya ce da farko na tambaye ka cewa ɗan dangi ne, ka ce mun shi ɗan dangi ne. Dama annabawa haka suke, ‘ya'yan dangi ne. Na tambaye ka shin kafin ya yi da'awan wannan annabci nasa yana ƙarya a maganarsa na yau da kullum? Ka ce bai taɓa ƙarya ba. To dama annabawa ba sa ƙarya. Sannan na tambaye ka iyayensa masu mulki ne? Ka ce ba masu mulki ba ne. Da sai in ce aya mulkinsu ne ya ƙwace yake nema ya dawo da shi. Na tambaye ka iyayensa masu dukiya ne? Ka ce a'a. Da sai in ce ala talauci ne ya same shi yana so ya samu dukiya da wannan dawa nasa. Sannan na tambaye ka cewa manyan gari ke binsa ko kuma gama gari? Kace mun gama gari ne. Yace dama mabiya annabawa su ne gama gari, ba manyan gari ba. Manyan gari kam suna ganin su ne masu gari, masu sarauta, ya za a yi wani annabi ya zai karɓe musu jagoranci? Kaga ba za su bi da garaje ba, sai an kai ƙarshe an ga ba yadda za a yi sannan sai a sallam. Da haka talakawa su suke bin annabawa. Yace to dama wannan su ne mabiya annabawa, gama gari su ne mabiya annabawa ba manya ba. Na tambaye ka shin wanda suka shiga ƙaruwa suke yi ko raguwa? Kace ƙaruwa. Yace to dama haka imani yake, in ya shiga zuciya to ƙaruwa yake yi ba raguwa ba. Na tambaye ka ya yaƙi yake tsakaninku? Ka ce yaƙi wata rana ku yi nasara a kansu, wata rana su yi nasara a kanku. Ai dama ba ku yi nasara yaƙin ba. Qala qad an'ama Allahu alayya. Sai ka ji munafiki na cewa kai Allah ya mani nima, Allah ya mani nima, islama kun ma'ahum shahidan, gara da ban je ba na kasance tare da su, da ni ma yanzu an kashe ni. Kaga baya so yayi shahada, tunda duk wanda ya mutu wajen jihadi yayi shahada ya samu babban rabo. To shi ba wannan damuwansa ba, murna yake yi an yi nasara kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, shi gara ma da bai je ba, ai Allah ya masa nima.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
ولئن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. Idan kuma aka je yaƙin aka yi nasara aka samo ganima, wai nasabakum fadlun, kun je kun samu falalan Allah ko kun samu fatahi, Ko kun samu ganima mai yawa, sai ka ji kuma sun zo suna ciza yatsa. Wa in sabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka lam yakun bainakum wa bainahum mawaddatu, sai zama kaman ba wata alaka ko abota ko addini ma bai hada su ba. Ka lam yakun bainakum wa bainahum mawaddatun, sai ka ji mutum yana cewa ya laitani kuntu ma'ahum, ka ina ma da ni ma na je jihadin nan, fa fuza fawzan aziman, in samu rabo rabo mai girma. Kaga shi damuwansa in an je jihadi ya samu ganima, amma in an je aka yi shahada sai ya gode wa Allah da ya sa bai je ba. Amma in aka samu ganima sai ce ina ma da ya je, sai ya riƙa nadama. Amma nadaman ba mai amfani ba. Shi ba nadama yake yi cewa bai samu jihadi ba, to bai yi shahada ba. A nadamar da yake yi bai samu abin duniya ba. Kamar yadda su masu jihadin na gaskiya irin su Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ya je ya koki da yawa, ba yaƙin da zai je bai yi nasara ba. Amma kuma abin mamaki, a gida ya rasu, a gida ya shahada a kan shimfiɗansa. Yana kuka yana cewa yanzu a gabata ba inda ba za ka samu suka na kifiya ko harbi na wato suka yanka na wuka ko harbi na kifiya ba. Amma yau ga ni ne zan yi mutuwa irin na mata a kwance a gida. Ba ga shi a nan ya shahadarsa. Shi yana nadama ina ma da a wurin shahadan nan, da a wurin jihadin nan yayi shahada. Saboda Allah ya ce shahidai ba mutuwa suke yi ba. Ahyahum inda rabbihim yurzaqun, suna raye wajen ubangijinsu, Allah na azurta su. Za a sa ruhinsu, zukatansu a cikin tsuntsaye koraye, tsuntsaye suna yawo cikin aljanna, rayukan shahidai. Haka su Allah ya ce ahyahum inda rabbihim yurzaqun bal ahya walakin la tashurun, suna nan a raye. To kaga su mutanen kirki suna nadama ne, suna jin ciza yatsa ne idan ba su yi shahada ba. Su ko munafukai idan aka je aka yi shahada sai su yi murna. Masahabbai da yawa sun yi shahada sai su yi murna da yake ba sa ciki. Idan kuma aka samu ganima sai su yi nadama kan ina ma da sun je yaƙin nan don su samu ganima. Su munafukai kenan. Ya laita ni kuntu ma'ahum, ina ma da na kasance tare da su, fa fuza fawzan aziman, in rabauta rabo wanda yake mai girma. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su to Shehu Tijjani ga manzon Allah, mutane da yawa suna mamaki, ya za a yi a ce Shehu Tijjani ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har sun yi magana? Wannan ba abun mamaki ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama halittan Allah ne, Shehu Ahmad Tijjani halittan Allah ne, dan haka hada su ba abun mamaki ba ne a wajensa. Ai ko kai ma misali in ka shiga inda ba network, ai ba za ka samu yadda kake so ba. To Shehu Tijjani na da network ɗin da zai iya saduwa da manzon Allah. Waliyai suna da network ɗin da suke saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ba wani abu ne mai wuya a wajen Allah ba. Ko manzon Allah da kansa yayi ishara. Wani ishara yayi? Yana cewa man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqza. Wanda ya ganni a bacci to da sannu zai ganni a fadake. To kaga dan bawan Allah wali ya ga Shehu Tijjani, dan Shehu Tijjani bawan Allah wali ya ga manzo Allah fadake, ba abun mamaki yake karewa. To nan matsayin sahabi yake farawa. Ma'ana inda wali ya ce alhamdulillah yau kan na ga manzon Allah kuru-kuru, to sahabi kuma daga nan da yake fara matsayinsa yake farawa. Dan sahabi baya zama sahabi sai ya ga Annabi Muhammad. Shi da ganin manzon Allah to nan matsayinsa yake farawa. Shi kuma wali daga ya ga manzon Allah a fili to ya kure kenan, ya kai matuka. To da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan dariƙa. Ya ce masa sahabbanka sahabbaina ne, almajiranka almajiraina ne, talakawanka talakawana ne, amma ka ce musu kada su Malamai suka gaya mana cewa wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya tabbatar da ita, saboda akwai almajirin Shehu Tijjani Aliyu Harazimi ya je Saudiya. Ma in samu rabo rabo mai yawa. Shikenan sai shi da ya wajen ya suma, shikenan sai ya koma ga Allah, Allah ɗauki ransa, aka binne shi a cikin sahabban manzon Allah. Ko yanzu idan ka je, ko dai in ce a wancan lokacin, yanzu abubuwa sun canza ba kaman da ba. A wancan lokaci idan ka je ziyaran mutanen Badar sai an tambaye ka, a turidu an tazura Sheikh al-Maghribi, kana so ka ziyarci shehin nan na Morocco, wato Aliyu Harazimi. To malamai suka ce mana wannan manzo Allah yana so ya tabbatar da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa Shehu Tijjani, fuqara'uka fuqara'i, talamizatuka talamizati, kullahum la yuzuni. Ko yanzu in ka je inda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke, to akwai sahabin Shehu Tijjani a wajen. Ya laitani kuntu an fafuza fawzan azima.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نوتيه أجرا عظيما.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فليقاتل, الله يتي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ai su waɗannan munafikai ko da sun yi jinkiri sun ki zuwa suna maka mummunan fata, to ya Rasulullahi falyuqatil, kai kam kai jihadinka, ko kai kadai ne. Manzo Allah na cewa ko ni kadai ne wallahi zan fita jihadi. Falyuqatil, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jihadi, Allah yana bashi umarni fi sabilillahi, kuma yayi saboda ɗaukar kalmar Allah. Kar ka ga cewa ka kira sun ki fitowa, munafikai sun ki fitowa, a'a, ko da kai kadai ne ka je kai jihadi. Falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, ka yaƙi waɗanda suka sai da rayuwar lahira suka sayi duniya da ita. Lahiran sun yafe sun sayi duniya da ita. Zaka jo suna cewa Allah ya sa duniyar su tafi lahirar su kyau, a'udhu billahi. Mu dai Allah ya sa lahirar mu tafi duniyar mu kyau. Wani zaka ce wani ne, wani ya cuci dan uwansa mutum, dan cuci dan uwansa bawan Allah, sai ya ce karo ka bani da Allah saboda zuciya ta ke kashe. Wani ya ce to ai sai mun haɗu a kiyama, mun haɗu a gaban Allah, ya ce karo mu haɗu a can saboda zuciya ta lalace. To don haka wanda suka sai da rayuwar lahira suka sayi duniya da ita, su ne ba mutanen kirki ba. Allah ya ce manzo Allah ya yaƙe su. Wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda yake yaƙi yake jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, fa yuqtal, aka kashe shi yayi shahada, aw yaglib, ko kuma yayi nasara akan wanda ya je jihadi wanda zai yaƙa, Allah ya ce fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu bashi sakamako wanda yake mai girma. Allah ya sa lahirar mu tafi duniyar mu kyau. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها Waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Wannan aya ta sauka lokacin da sahabbai suka fara hijira zuwa Madina, sai ya zama waɗansu kafirai sun hana su fita. Abdullahi ibn Abbasin ya ce da ni da mahaifiyata muna cikin masu rauni, da ɗan uwana Fadlu a wata riwaya, tunda dama inkiyan babansa Abul Fadl, alkunyan mahaifiyarsu Ummul Fadl. To akwai Abbas ɗin, akwai Fadlu. Ya ce muna cikin raunanan da ba mu samu daman tafiya jihadi ba. Shine Allah na yake jan kunnen sahabbai, yana ce, "Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, me ya same ku ne ba za ku yi jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah ba? Ku yi jihadi ku ɗaukar kalmar Allah. Sannan kuma a wannan jihadi naku za ku samu dama ku ceto masu rauni raunana, minal mustadafina, wato masu rauni, minar rijali, daga mazaje. Akwai mazaje masu rauni, wan nisa'i, da kuma mata masu rauni, wal wildani, da yara masu rauni. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustadafina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina, wayannan mazaje masu rauni da mata masu rauni da yara masu rauni, kullum addu'ansu, rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqarya, ka fitar da mu daga wannan alƙarya, wannan gari Makka, azzalimi ahluha, wanda mutanen garin azzalumai ne, suna zaluntar mu, sun hana mu yancin addinin mu, sun hana mu yadda muke so. Waj'al lana min ladunka waliyan, Allah ka kawo mai taimaka mana daga wurinka, ka ba mu nasara, ka taimake mu. Waj'al lana min ladunka nasiran, Allah ka ba mu nasara, ka ba mu mafita a cikin wannan kunci da muke ciki. To kullum addu'an masu rauni kenan. Kuma har yanzu, har gaba da gobe, in ka shiga rauni, wato ka samu kanka cikin wani yanayi, wani azzalumi yana maka danniya, yana maka abin da ransa yake so, to in ka riki wannan addu'a Allah zai fitar da kai. Ko da a hannun miyagu ka shiga, rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. In ka riƙe wannan addu'a, to Allah zai baka mafita. Dan haka jama'ar musulmi, mu a ƙasar mu a yanzu Najeriya ta fi kowane lokaci buƙatar addu'a, ta fi kowane lokaci buƙatar addu'a. Kuna ga dai abin da shugabanni suke yi, suna yin abin da ransu yake so. Ga fitintunu da yawa, musamman mu a nan arewa, fitintunu sun yi, duk wani fitina za ka ji arewa, duk wani fitina za ka ji arewa. Tashin hankali ya yi yawa, sace-sace ya yi yawa, rashin zaman lafiya ya yi yawa. An jima ka ji an ce an sace wannan, an jima ka ji an ce an sace wannan. Ko yau wani ya ce an sace ‘yar uwarsa a can wajen Kaduna, an yi kidnapping ɗinta. Shekaran jiya akwai wacce ta gaya mun, su ma suna neman addu'a, su kan ma yankin Nijar suke, isu ma an sace ‘yar uwarsu, tana cikin gida kawai aka turo ana kiranta, shikenan har yau ba a ganta ba. To wannan wani irin masifa ne. To dole fa mu koma ga Allah, dole mu koma ga Allah. La malja wa la manja minka illa ilaika. Shi Allah haka yake, komai daga gare shi yake, kuma dole wajensa za a ne a je a nemi sauƙi. Don haka mu yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Maulana Shehu, Allah ya jaddada masa rahama, yana cewa duk wanda ya riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakilu kullum kai 450 kullum, to in Allah ya da ba za ka haɗu da barawo ba, ba za ka haɗu da ɗan kidnapping ba, balle ya sace ka ko ya sace wani naka. In dai kana hasbunallahu kullum 450, to Allah zai kare ka sharrin masu sharri. Allah ya kare mu sharrin masu sharri. Kullum ka ji ‘yan fashi da makami, masu sace shanu, masu sace mutane. Yanzu ba ma dabbobi ake sacewa ko kuɗi ba, a'a, mutum ake sacewa. Ba zaman lafiya a can, Ba zaman lafiya a nan, masifu iri-iri. To duk wannan mu muke jawo wa kanmu da kanmu, ko mu ne za mu koma wajen Allah mu nemi sauƙi. Laifukanmu ne suka yi yawa, zunubanmu ne suka yi yawa, da haka mu yi ta neman gafara muna addu'a, mu yi ta neman gafara muna addu'a, musamman cikin wannan watan Ramadan. Kafin bariwar haka an yi zaɓe, an yi sabon zaɓe. In dai kamar yadda shugaban masu zaɓe sabo da aka sa ya faɗa, tunda ya ce 20 ga wannan wata na Fabrairu na shekara mai zuwa za a yi zaɓen shugaban ƙasa. To kaga zaɓen duka za a yi kenan. Da haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama. Duk wanda bayi da ƙuri'a, bayi da rijista na katin zaɓe, ya je ya yi rijista na katin zaɓe. In shekarun baya lokacin da aka yi wancan zaɓe shekarunsa ba su cika 18 ba, to ya yi ƙoƙari yanzu ya je ya yi, ya zama yana da ƙuri'arsa a hannunsa. Da wannan ƙuri'ar ne za ka zaɓi wanda kake gani mutumin kirki ne, wanda zai iya kawo maka ci gaba mai amfani, zai iya kawo maka kiwon lafiya a kula da shi, ilimi a kula da shi, sannan a samu tsaro fiye da na yanzu. In ba da wannan ba za ka yi samun canji mai kyau ba. Na haka baka da baki, baka da wato dabaranka guda biyu ne yanzu. Na farko addu'a, a koma ga Allah, yawan istighfari na neman gafara da kuma addu'an zaman lafiya da ci gaba na ƙasarmu. Na biyu kuma ka yi ƙoƙari ka yi rijista. Iyalanka wanda suka kai su yi rijista, mata da maza, ka yi ƙoƙari ka sa su yi rijista, ya zama suna da ƙuri'a. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa rahama, yana cewa masu siyasa suna cewa ƙuri'anka ‘yancinka, ƙuri'anka ‘yancinka. Ya ce amma ni a wajena ƙuri'arka wuƙarka, ba wai ‘yancinka ba, a ƙuri'arka wuƙarka. Ko ka ba wa mai yanka ka, ko ka ba wa mai yanka maka. Ƙuri'arka wuƙarka, ko ka ba wa mai yanka ka, ko ka ba wa mai yanka maka. Wa za ka ba wa? Mai yanka ka? Mai yanka maka. To kaga wanda kake ganin kana hango alheri a tattare da shi, wanda zai kawo maka ci gaba a rayuwarka, zamantakewan ku na yau da kullum, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro, ɓangaren ci gaban ƙasa. Kaga wannan shine mai yanka maka. Amma kaga a wancan karon, to ba za mu ce da mun ba masu yanka maka, to amma dai an kusa haka, tunda abubuwa gaba ɗaya suka birkice, gaba ɗaya abubuwa lokaci guda suka birkice, komai ya tashi ya yi tsada, ya canza, abincin da mutum zai ci ma ya zama damuwa. To kaga bara wancan karon mai yiwuwa ka ba mai yanka ka ne. To ya kamata ya zama hankalinka ya dawo jikinka yanzu, ka san waye mai yanka maka. Allah ya haɗa mu da masu yanka mana. Allah ya sa mu yi zaɓen da zai amfane mu, ya amfani al'ummar mu. Tunda yawanci yanzu masu zaɓen wanda ake zaɓa suna tsayuwa ne, ba damuwan al'umma ce damuwarsu ba, a damuwarsu ce nawa na kashe lokacin kamfen. Da haka sai ya mai da abin da ya kashe lokacin kamfen ya ninka da riba, sannan in kun yi sa ya kula. Allah ya ba mu shugabanni na gari, mutanen kirki masu tausayin al'umma, wanda zai zama al'umma ne damuwansu ba aljihunsu ba. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi, Allah ya ce ya ba za ku yi jihadi ba saboda kalmar Allah, wal mustadafina, ku ceto masu rauni. To kaga yanzu yin ƙuri'a zai zama maka jihadi. Yin ƙuri'a ya zama jihadi. Ma'ana ka je ka yi rijista matuƙar ka balaga, ka kai shekara 18 ko kin kai shekara 18, to ya zama wajibi mu je mu yi rijista. Wajibi mu je mu yi rijista, mu zaɓi mutanen kirki, ko mu roƙi Allah ya sa mutanen kirki su fito masu neman, kuma Allah ya sa Allah ya ba su nasara, saboda mu kawo wa ƙasar mu ci gaba. Saboda yanzu kam kowa ma mai rauni ne a Najeriya.
Ko ba haka ba? In banda su da shugabancin ke hannunsu, daga su shugabancin ya zama na family and friend ne. In ba haka ba, ga wanda ya cancanci a bashi matsayi, ilimin yana da shi, experience yana da shi, amma wai shi bai wahala wajen neman wannan kujerar ba. Ga wannan shi bai da ilimin balle experience, amma sai a ɗauki matsayi babba a bashi, wai dalili wai ya wahala, wai da shi aka yi gwagwarmaya aka kawo wannan gwamnati. To ai wannan kan an ba su mafita. Ai irin wayannan sai a riƙa ba su kwangila. Wanda aka yi gwagwarmaya da shi aka wahala, sai a riƙa ba shi kwangila saboda ya mai da wahalar da ya yi. Shi kuma in za a kawo wanda zai ma al'umma aiki, ko za a ba shi kwamishina ko wani jagorancin wani ministry, sai a samu wanda yake da ilimi, wanda yake da ƙwarewa, wanda zai kawo al'umma canji mai amfani. Amma in ba haka ba, to zai zama zalunci, sai ga mutum garinsa ma ya gagare shi. Da haka yanzu dukan masu rauni ne, muna komawa zuwa ga Allah. Allah, ba mu da wayo, ba mu da dabara, ba mu da hikima. Allah, kai ne wayonmu, kai ne dabararmu, kai ne hikimarmu. Allah, ka ba mu shugabanni na gari masu tausayin al'umma, wanda za su kawo mana ci gaba mai amfani a ƙasarmu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkan Alqur'ani, albarkan wannan watan Ramadan da muke ciki. Allah ya kawo mana canji mai kyau a ƙasarmu. Wal mustadafina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha. Addu'an su kullum: Allah, ka fitar da mu a wannan alƙarya na Makka wanda mutanen garin azzalumai ne, sun hana mu ‘yancin mu mai addinin mu. Waj'al lana min ladunka waliya. Allah, ka sanya mana wanda zai jibi lamarin mu, zai jibinci lamarin mu daga gare ka. Allah, ka ba mu shugabanni na gari wanda za su jibinci lamarin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kawo mana sauƙi a Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Waj'al lana min ladunka nasira. Allah, ka ba mu nasara, ka ba mu, ka taimake mu mu samu shugabanni na gari masu tausayawa al'umma wanda za su kawo mana canji mai amfani. Don haka jihadi yana kanmu, dole ne mu fita mu yi rijista. Ina ƙara maimaitawa, ina ƙara jaddadawa. Allah ya taimake mu. Don haka mu yi rijista, mu fito mu yi zaɓe, sannan ko mu yi addu'a. Wannan ayan abin da take koyar da mu kenan. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi. Yakin mu yanzu shine da ƙuri'a ake yaƙin, ita ce wukar mu, kamar yadda na faɗa. Ka je ka yi rijista, to wannan shine jihadin ka ne yanzu, saboda raunana sun yi yawa. Wal mustadafina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani. Bayan kayi wannan kuma sai ka bi da addu'a: rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah, kana ganin shugabanninmu, in dai da gangan suke zaluntar mu, Allah, ka bi mana kadin mu. In kuma rashin sani ne, Allah, ka daura su akan hanya su gane gaskiya. Allah, ka daura su dawo kan hanya su amfani da al'umma. Don haka dole ne mu yi kuri'a, dole ne mu yi addu'a. Mu yi addu'a wa shugabanninmu, Allah ya taimake su. Mu yi addu'a kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari masu tausayin al'umma da za su kawo mana canji mai amfani.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا أولياء
يقاتلون في سبيل الطاغوت.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا, sani wayanda suka yi imani, yuqatiluna fi sabilillahi, duk lokacin da suke jihadi, to suna jihadi ne saboda ɗaukaka kalmar Allah, saboda ci gaban addinin musulunci, saboda isar da addinin musulunci inda bai je ba. Yuqatiluna fi sabilillahi. Wallazina kafaru, su kuma kafirai, yuqatiluna fi sabilit tagut, su kuma suna yi yaki ne saboda su yawaita jama'ar shaidan. Tagut a nan yana nufin shaidan.
saboda su yawaita jama'ar shaidan. Su muminai suna yin jihadi ne saboda ɗaukar kalmar Allah, saboda addinin Allah ya ɗaukaka, addinin Allah ya ci gaba, saƙon manzon Allah ya shiga lungu da saƙo. Kaga yanzu wanda suke fita da'awa lungu-lungu su ne za su ɗauki wannan matsayi. Suna shiga nan, suna shiga nan, saboda me? Su kira mutane zuwa ga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke ɓatar da mutane kuma, su ma ɓangaren hannun hagu, su ma ba kullum suna shiga dazuka suna ɓatar da mutane. Da mu musulmi waɗansu suna shiga jihadi, suna shiga da'awa lunguna da saƙuna. To haka fa su ma kiristoci waɗansu suke shiga lunguna da saƙuna saboda su ɓatar da mutanenmu. To don haka mu yi ƙasa a gwiwa, mu ta shiga lunguna da saƙuna muna kiran bayin Allah zuwa ga Allah. In ba haka ba, to lallai kiristoci wanda suke kira zuwa ga addininsu na Christianity, wanda yake tsohon addini ne, yanzu ba yayinsa ake yi ba, to za su ja hankalin mutanen, musamman wanda suke rayuwa ƙauyuka, wanda ba su san addini ba, wanda ba su da makarantun islamiyya, balle ma san mai addinin ke ciki. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi wato mutanen shaiɗan. Shaiɗan yanda Allah yake da auliya'u, shi ma shaiɗan yana da auliya'u. Faqatilu awliya ash-shaytan, ku kashe wato ku yaƙi mutanen shaiɗan. Kuma yaƙin nan ko ta wani fiska, duk ta hanyar da Allah ya ba ku dama, duk ta hanyar da Allah ya ba ku dama, ku yaƙi ma'abota shaiɗan, ku yaƙi mutanen shaiɗan, ku zama bayin Allah ba na shaiɗan ba. Faqatilu awliya shaitan, wannan umarni ne daga Allah. In kana da hanya ko ta wani hanya da zaka yaƙi waɗanda ba musulmi ba su dawo musulmi, to kai wannan, Allah ya baka dama ko ta wani hanya ne. Don saboda wata rana an je jihadi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum ya zo ya musulunta, sai ya ce ya Rasulullahi, na musulunta, mutane na ba su sani ba, kuma suna jin magana ta, yanzu ya kake so a yi? In kana so a yi yaƙin nan za a yi, in baka so kuma zan iya zuwa in watsa yaƙin, amma dai za ka bani dama in faɗi abin da nake so. Manzo Allah ya ce a yaki ya dama dan yaudara ne, alharbu khuda, yaki ya dan yaudara ne, ka je ka watsa yaƙin, na baka dama ka faɗi duk abin da kake so. Sai ya koma wajen mutanensa ya ce mun shi bai musulunta ba, amma ya je ya ga inda Muhammadu ya shirya, ba za su iya tunkararsa ba. Ya je faɗi maganganu irin wannan a wajensu, ya karya musu gwiwa, sai ya zama ba a yi yaƙin ba. To kaga in kana da dabarbari na kiran mutane zuwa ga Allah, to ka yi ƙoƙari ka kira su. Ko wannan social media da yake hannunmu yanzu makami ne wanda za ka iya amfanan mutane da shi, kai ma ka amfana. Za ka iya cutar da mutane da shi, kai ma ka cutu. Don idan kana yada alheri a cikinsa, to alherin zai dawo maka. In ko sharri mutum yake yadawa, to sharrin zai dawo masa. Allah ya kiyaye mu. Faqatilu awliya shaitan inna kayda shaytani kana dha'ifa. Sani kaidin shaitan yana da rauni. Kaga abun mamaki, an ce a cikin sautin Yusuf Allah ya ce kaidin mata yana da girma, inna kaida kunna azim. Amma kuma nan Allah ya ce inna kaida shaytani kana dha'ifa. To malamai sun yi bayani a nan, suka ce ai ana nufin kaidin shaidan mai rauni ne game da na Ubangiji, kaidin mata kuma mai girma ne game da na maza. Shi yasa aka ce inna kaida kunna azim. Wai an ce wata mata ta yi littafi, a wani mutum namiji ne ya yi littafi babba mai tudu sosai, sai yake gaya wa matarsa ko wata mata cewa kin ga wannan littafin, duk wani kaidin mata ba wanda ban sani ba, kuma na rubuce shi a nan, kowane iri. Ta ce duka? Ta ce ƙwarai kuwa. Kawon gani. Ta buɗe tana duba, ta karɓa, Sai ta jefa a rijiya, ta ce wannan kaidin ma ka rubuta a ciki ka san shi? To kaga yanayin yadda mata suke kenan. Shi yasa inda kai da shaitan kana da'ifa, ai dangane da na Ubangiji. Kaidin shaitan mai rauni ne, bai da tasiri. Amma a wajen maza, kaidin maza mai rauni ne game da na mata. Inna kaida shaitan kana da'ifa.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
ألم تر الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقي ولا تظلمون فتيلا. Wannan aya ta sauka ne bayan, wato tana maganan halin da ake ciki a Makka a da, tunda lokacin da ake zaman Makka, shekarun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Makka shekara 13 nan duka ba a yi umarni da a yi yaƙi ba. An ce sahabbai kullum su yi ta kame hannayensu kada su yi yaƙi, su dai su kame hannayensu su yi sallah su yi zakka, amma banda yaƙi. Ayoyi wajen 70 da wani abu suka sauka wanda suke ba manzon Allah da sahabbai haƙurin zaman Makka. Duk abin da aka musu su yi haƙuri, kada su rama. Sai da aka je Makka aka yi hijira aka koma Madina. To shine ayan uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir ta sauka. Ita ce farkon ayan yaƙi, wato ta umur farkon yaƙin ayan da ta fara ba da umarnin yaƙi wacce ta sauka. Uzina lil ladina yuqataluna. To a nan wannan aya tana magana ne akan zaman Makka. Alam ta alladhina qila lahum kufu aydiyahum. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ga wanda aka ce su kame hannayensu ba, sauran sahabbai da kuke tare da su a Makka lokacin zaman Makka. Alam ta allazina qila lahum kufu aydiyahum wa aqimus salata wa atuz zaka, cewa ku kame hannayenku Makka shekara 13 nan ku yi ta haƙuri, shekarun zaman haƙuri ne. Shekarun ne wannan shekaru ana so la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya kankama a zukatan mutane. Sai da aka shekara 10 ana kira zuwa ga la ilaha illallah. A na 13 shekarun da manzala zai hijira, lokacin ne manzala ya Isra'i da Miraji. To lokacin ne fa aka wajabta sallah. Da aka zo Madina aka wajabta zakka. Tunda da ana sallan ana zakka amma ba a wannan tsarin ba. Shine Allah yake faɗa nan, ya Rasulullahi baka gani ba ne, alam ta allazina qila lahum, zuwa ga wanda aka ce musu kufu aydiyakum wa aqimus sala, ku kame hannayenku, kada ku daki kowa, kada ku yaki kowa. Kufu aydiyakum wa aqimus salata, amma ba ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, sai gashi yayin da aka wajabta musu yaƙin kuma sai abun yana so ya dame su. Da a Makka suna nema a ba su dama su yi jihadin, ba a ba su dama ba, amma gashi yanzu an wajabta musu jihadin kuma, amma waɗansu daga cikinsu musamman munafukai da kuma waɗansu wanda ba munafukan ba suna tausaya ma wasu masu rauni, sai kuma abin ya fara damun su. Falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka wajabta musu yaƙin, yakhshawna nasa, sai suka fara tsoron kafirai, suna tsoron mutane wanda suke kafirai, ka kashiyatul lahi, kamar yadda suke tsoron azabar Allah, aw shadda khashiya, ko ma tsoron fiye da haka.
Wa shadda khashiya. Wa qalu, sai su riƙa cewa, suna cewa, rabbana laula lima katabta alaina alqitala, ya Ubangiji, me yasa ka wajabta mana yaki? Laula akhartana ila ajalin qarib, ai da ka jinkirta mana zuwa wani dan lokaci mana, ya Ubangiji. Kul, Allah ya ce, ya Rasulullah, ka gaya musu, mata'ud dunya qalil, ai rayuwar duniya dangane da rayuwar lahira abu ne wanda yake ɗan kaɗan. Komin shekarunka a duniya, komin yawan shekarunka, bai wuce kaman daga ta da iƙama a tsaye da sallah ba. Tsakanin a gama ta da iƙama a tsaye da sallah, komin yawan shekarunka bai wuce haka ba. Kuma rayuwar duniya ma tana kwaɓe da baƙin ciki da jin daɗi suna kwaɓuwa, farin ciki da baƙin ciki suna kwaɓuwa. Lokacin da kake farin ciki, mai yiwuwa kana cikin rashin lafiya, kana cikin wata damuwa, kana cikin wani rudu. Amma a lahira idan ka samu kanka cikin farin ciki ba har abada ne, ka dawwama cikinsa ba canji. A lahira idan mutum ya samu kansa cikin baƙin ciki da damuwa, shi ma har abada ne, ba canji. Ta haka dangane rayuwar lahira dangane da duniya, ai ba komai ba ne rayuwar duniya. Shi yasa malamai suka ce ranar da aka haifi mutum, ko mace ko namiji, za a masa huɗuba ta hannun kunnensa na dama, za a kira sallah a kunnensa na dama. Idan aka kira sallah sai a gaya mai sunansa, sai a zo kunnensa na hagu a tada iƙama a gaya masa sunansa, amma ba za a tada sallah ba. To akwai ran da kuma za a tada sallah, babu kiran sallah, ba iƙama. Sallan gawa ana kiran sallah? Sallan gawa ana tada iƙama? Ai turan da aka haife ka an kira sallah, an yi iƙama, sallan kawai za a tayar. Na haka iya rayuwanka tsakanin tada iƙama ne da yin sallah. To ta ya za ka yi ga rayuwa mai dawwama mai amfani, ka zo ka lalata wannan rayuwar da za ka yi mai amfani a ɗan wannan rayuwa na duniya wanda bai wuce shekara 60 ko 70 ba, in yayi yawa 100? Kul mata'u duniya qalil, dan jin daɗin rayuwar duniya kaɗan ne dangane da lahira. Wal akhiratu khairul liman ittaqi, ai lahira ta fi ga mai tsoron Allah. Allah ya ba mu tsoronsa, Allah ya sa lahira tafi mana duniya. Wala tuzlamuna fatila, Allah ya ce ba za a zalunce ku ba ko da kaman wato digon da yake jikin ƙwayar dabino, ko kuma wannan ƴan ledan da take rufe dabino, in ka ɓare dabino aya ko ta ƴan leda, ita ce fatil. Wato ko da kaman wannan, Allah ba zai zalunci bawansa ba. Wa ma rabbuka bizallamin lil abidi, Allah baya zaluntan bayi. Wa in taku hasanatun yudha'ifa, in mai kyau ne ma sai dai ya ninninka, sai dai ya amfane ka, ba dai ya zalunce ka ba, subhanahu wataala. Wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku ba ko da kaman digon da ke jikin dabino, idan ka bare wannan zanen da ke jiki, to ba za Allah ba zai zalunce ka ba ko da kaman wannan. Akwai tambaya? To Allah ya sa mun sani. Bismillah.
Da fatan Allah ya saka malam da alheri da karatu da yake mana. Malam, ina da tambaya. Tambaya ta a nan shine, me hukuncin matar da ta ƙi yadda da mijinta wajen kwanciya, me hukuncinta?
Hukuncinta za ta kwana cikin tsinuwan Allah da mala'iku. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk matan da mai gidanta ya neme ta ta zo ta ki zuwa, to za ta kwana cikin fishin Allah da tsinuwarsa da fushin mala'iku da tsinuwarsu. Allah ya kiyaye.
Amin. Wannan kuma yana tambaya ne cewa akan makallawa karatun baya da aka yi kayi magana akan masu luwaɗi, cewar hukuncinsu da wanda ya yi da wanda aka yi masa dukkansu hukuncin kisa suke da shi. To, a nan tambaya ta shine, wanda aka yi masa kaman fyaɗe fa aka tilasta shi dole, da kuma yaro ƙarami wanda bai balaga ba shi ma aka masa wannan luwaɗin, me hukuncin su kuma?
A wanda aka sa shi dole kam shi ai ba da laifi.
Na'am.
Shi yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'an ummati thalathun al-khata'u Wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. Duk abin da mutum ya aikata kan kuskure, bai sani ba ne, kuskure ne sosai, to wannan Allah ya yafe. Duk mutumin da ya aikata wani abu akan mantuwa, game da mantuwa, to wannan Allah ya yafe abin da inda akan mantuwa yayi. Sannan kuma mutumin da aka tilasta masa, ka kai ma ka ce tilastawa, wanda aka tilasta masa aka masa fyaɗe, an tilasta shi ne. Yaro ƙarami da aka tilasta shi, tilastawa ne. Haka wanda ya yi shine mai laifi, shi wanda aka yi baya da laifi matuƙar tilasta shi aka yi. Wallahu ta'ala alam.
To, tambayarsa ta biyu kuma yana cewa ka yi magana, an yi tambaya akan maganan motoci, zakkarsu, an ce kuɗi za a tara. Akwai waɗanda idan suka tara kuɗin sai sun ga shekara ta kusa sai su ɗebi kuɗin su sayi kaddarori da su ko kuma su sayi wasu motocin su zuba. Me hukuncin su su kuma?
Eh, to ai duka hukuncin wannan kuɗin da suka ɗiba suka saya, ai kaddara suka ƙara ko motoci suka ƙara. Don haka da wannan ɗin dai shi za su sa lissafi a ciki su fitar da zakka.
Har da motocin.
Da motocin da suka sayo ɗin. A'a, ba za ka ɗauki mota ka ce ka ba da zakkan mota ba. A'a, kuɗin za ka lissafa. Wannan mota mun saye ta miliyan 10, wannan miliyan 20, wannan miliyan 30, wannan 70, wannan kaza. To sai ka haɗa adadin dukkanin motocin ko kuma dukkanin kadarorin da ka saya, kuɗin su kaza. To kuɗin, to nawa ka samu? Ka samu abin da ya kai zakka, to sai ka cire zakka na kuɗin ka bayar.
Shi tambayar da Tambayar da yake cewar suna yin dabara ne don kar su cire zakka.
Dan haka na'am. A wannan dabaran ai bata yi ba. Ai da ai ba cinya ba kafar baya. Ba cinya ba kafar, ai ka ƙara kadaran ne. Ka ƙara tunda wannan din ma ai ta shekara. Tunda kuɗin ai sun riga sun shekara. Haka wannan kuɗin da suka shekaran zakka dai na kansu. Ko da ka je ka sayi wani abu, ai ba za ka yi wa Allah wayo ba. Su ma sun zama asabu sabti kenan. Ba mun yi magana asabu sabti ba?
Ƙwarai kuwa.
Wanda ran Asabar suna ganin kifi, Allah ya haramta musu kiwon kifi ran farautan su na kifi ran Asabar. Allah ya haramta musu farautan kifi ran Asabar. A ran Asabar sai Allah da jaraba sai kifayen ga sunan Asabar ruwa kaman ka sa hannu ka ɗauka. Sai su riƙa tona rami a bakin ruwan. Suna tattona rami, kifayen suna fadawa a ciki. Su kidayen suna fadawa a ciki. Sai ran Ladi sai su zo su ɗiba. Ai ba su yi su ran Asabar ba. Su a ganin su ko? Wai sun yi wa Allah wayo kenan. To irin haka ne fa. Ka tara kuɗinka ya shekara, ka je ka sayi na ba ka yi wa Allah wayo kenan? Ya yi wa Allah wayo, in zai fitar zakka ya fitar, in ba zai fitar ba kuma akwai hakkin zakka a kansa. Su ne wanda Allah yake cewa wallazina yaknuzuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wanda suke taskace zinariya da azurfa, dukiya kenan. Zinariya da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba za su ciyar saboda Allah ba. To Allah ce fabashshirhum bi'adhabin alim, a musu albishir da azaba mai raɗi. Yawma yuma alayha fi nari jahannama fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ranar da za a kifa su a cikin wuta, a ɗauki dukiyar a ƙona ta, a mai ta kamar leda. Ledan in ka sa a wuta ba yana ɗiga ba, ana ce masa lalas. To haka za a yi mutum lalas da dukiyarsa da yake fitar da zakka a cikinta. Ana masa lalas, yana ɗanɗanawa, yana iyo. Aka ce ɗanɗana dai kuɗin kan nan ne da kake jin daɗin su, kaje ka fitar da hakkin Allah ciki. Fa zuqu ma kuntum taknuzuna, ku ɗanɗana abin da kuke taskacewa, ku ɗanɗana ku ci. Haka wannan suna yi dabara ne, kuma dabaran Allah zai kama su. Na'am.
Tambayarsa ta uku ya ce a karmakallahu, wannan ne kuma ya sayi amfanin gona, saya yayi ba nomawa yayi ba, akan yana kasuwancinsa. To sai ya zamanto shekarar sai amfanin ya sauka sosai, bai samu ya sayar ba, sai ya ƙara zuwa wata shekara ta gaba. To ya ce idan aka zo aka sayar da amfanin, ya zai yi zakkarsu kenan a wannan shekara?
A shi ma in dai ya kai shekara, tunda ya ajiye ne har ya shekara, to dole zai fitar musu da zakka idan sun kai zakka. Amma shi ma ba hatsin zai fitar ba, tunda ba shi ya noma ba. Idan ya sai da hatsin, in dukiyar ta kai zakka a ciki zai fitar mata. Noma kam abin da kai noma, kai ne ranar da ka fitar da, ranar da kai girbi zaka fitar da zakka. Amma dan ka sai amfani ka ajiye, shekara ta zo baka samu yadda kake so ba, ya sake shekara, to kaga ya shekara ajiye. To idan ka sayar, in ya kai zakka, kuɗin zaka fitar wa zakka. Wallahu alam.
Na'am. Tambaya ta ƙarshe shine, shi kuma wannan yana cewa a karmakallahu, idan na je hira wajen mace ko kuma muna magana da ma mace, ko da ba budurwarsa ba ce ba, ya ce kawai haka kawai sai ya ji mazi yana fitan masa. Ya ce kuma yanzu a irin wannan lokaci cikin azumi? Idan haka ya faru da ni, yaya zan yi?
Zai biya azumi ɗaya. In haka ya faru, sai ya dinga kiyayewa, kai ya dinga magana da mata lokacin da yake azumi. Sai ya riƙa rufe kansa a ɗaki ko ya fita wani waje, ya san dai hikimar da zai yi. Amma dai daga mazi ya fita masa, to sai ya biya azumi ɗaya. Wallahu ta'ala alam.
Daga ƙarshe yana cewa malam a taimake shi da addu'a, Allah ya raba shi da wannan matsala.
Allah ya raba shi da wannan masifa. Yadda ake samun salasul bauli, ana samun salasul mazi. Yadda ake samun cuta na mazi, na fitsari, to mazi ma ana samun sa. Mutum in dai wannan in cuta ne babu laifi, amma in ganganci ne akwai laifi, tunda ya san abin da yake kawo masa, to ya kauce masa. In zai iya ƙoƙarin sa ya kauce. Yawa in yau ko sallah mutum yake, mutum mai yawan tusa, mai yawan fitsari, mai yawan maziyi, wanda baya iya controlling, baya minti ɗaya sai yayi tusa, baya minti ɗaya sai fitsari ya ɗigo masa, baya minti ɗaya ko minti kaza maziyi ya fito masa, to wannan ko sallah zai yi, zai yi sallansa ko da tusa yana fita, ya zama cuta, ya fi ƙarfinsa, ya wuce, ya fita cikin control ɗinsa. Ko fitsari ne in yana ɗiga zai ci gaba da sallansa, ko maziyin yana ɗiga zai ci gaba da sallansa, amma in ya gama, in zai sake wani sarki sai ya wanke wajen. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na'am.
Dangane da zaɓen da za a yi na baɗi.
Na'am.
To, kasan tun da ke mun yi complain akan cewa baɗi lokacin da za a yi zaɓe a cikin azumi ne.
Na'am. Haka ne.
To yanzu dai hukumar zaɓe ta canja ranaku, shi nake so ka karanta mutane gashi nan yanda.
Na'am. Ranan da aka canza wanne da wanne ne? To ga mai aiki a INEC ya kawo mana yadda aka canza ranar zaɓe. Da zai kama cikin azumi ne za a yi zaɓen, to da aka rubuta aka yi complain, sun canza ranakun zaɓen. Wannan shine na farko ko? Presidential ko? Shine na farko ko wanne?
Eh, shine zaɓe.
Yawa. To ran da za a yi zaɓen shugaban ƙasa 14 ga watan Januwari za a yi. Zaɓen shugaban ƙasa za a yi shi 14 ga watan Januwari. Da ga shi a nan ko?
Okay, wannan.
Ko daban ne? Okay, presidential and National Assembly 14 January. Governorship and State House Assembly 4th February. Ko an sake canza wani ne ko?
Su ne wannan presidential and national.
Shi ne. Na ga wajen wannan 14, wannan 16, me bambancin su?
Akwai bambanci.
Wannan 14, wannan 16, wannan 4, wannan 6.
Eh, wannan ne Presidential and National Assembly election shine za a yi shi 16 ga wata. Sannan Governorship shi kuma za a yi shi
Governorship. To, zaɓen shugaban ƙasa da National Assembly za a yi shi ranar 16 ga watan Januwari ga mai tsawon rai, in Allah ya kai mu. Gwamna shi kuma za a yi shi 6 ga watan 2, 6 ga watan Fabrairu shekara mai zuwa in Allah ya kai mu. Wannan shine canjin da aka samu maimakon 20. An dawo da shi baya kafin azumi ya shiga. Don haka sai mutane su shirya ku fuskanci wannan jihadi, saboda wannan jihadi ne. Allah ya sa mu yi nasara a jihadinmu. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata na abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri. Allah ya mana gafara cikin wannan wata. Allah ya mana rahama cikin wannan wata. Allah ya yanta wuyayenmu cikin wanda yake yantawa daga shiga wuta cikin wannan wata. Allah ya sa mu dace abin da ake dacewa da shi na alkhairi a cikin watan Ramadana. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadri muna ibada. Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya biya wa kowa bukatarsa na alheri, Allah ya yi wa kowa damuwansa, Allah ya ba mu shugabanni na gari, mutanen kirki masu tausayin al'umma. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.